Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokuraɗiyyar ƙasa tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Sunana Abba Haruna Idris, tare da ni akwai abokin aiki
Ahmad Rabiu Ja'in.
Wanda tare za mu gabatar da wannan shiri. Ahmad, ya ibada?
Wala alhamdulillah Abba, da fatan mun sha ruwa lafiya.
Yau na ganka kayi laushi.
Ai to kai dai bari kawai, ba a cewa komai, amma dai ka san abin yana ƙara gangarawa ne har yanzu dai muna ƙara tuni ga al'umma, musamman wato masu riƙe da madafun iko da ma masu hannu da shuni. Al'ummar Najeriya musamman talakawa fa suna cikin yanayi wallahi Abba.
Ana cikin buƙata wadda ya kamata a ce duk da dai yanzu lokacin buƙata ta tau, kusan zaka ga mabukatan da kuma su kansu jagororin ko kuma wanda suke shugabanni sun karkato suna yin watakil irin ba da tallafi na abinci, wanda dai muna fatan a ce ya zarce ba iya azumi ba ko kuma ba iya lokacin buƙata ba.
Ba ma iya tallafin abincin ba tukuna, a dinga tunawa da su kansu waɗanda ba su da iyaye, marayu kenan Abba. Marayu a wannan yanayin suna da buƙatar yanda kowa zai sa sutura mai kyau, su ma fa su saka sutura mai kyau.
Kuma a ɓangare guda kaga muna yaba wa irin 'yan ƙungiyoyin da zaka ga suna tallafawa marayu wajen ba su kayan sawa haka ko kuma ɗinka musu kaya na sawa a wannan lokaci.
To ka san irin wannan yanayin shine ke bayuwa duk lokacin da aka ce ga wani mai wato kumbar susa, in aka ce kumbar susa ina nufin mai hannu da shuni misali, zai irin wannan ya kaddara cewa yana da 'ya'ya biyar, akwai maraya guda ɗaya ko guda biyu a unguwarsu, ya ɗauko ko guda ɗaya a ciki ya ce yanda zai ma 'ya'yan nan nasa kayan sallah, shi ma za a ɗan ƙara da wannan marayan ya zama 'ya'ya shida kenan zai yi wa. To idan zai haka, za ka yi haka, zan yi haka, in Allah da za mu tallafi rayuwar marayu.
Titi kansa zai lafa da wato masu barace-barace suna neman abin da za su ci.
Wanda har za ka ji ana ta ƙalubale kala-kala akan bara, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To idan har za mu yi waɗancan abubuwan, ai ba ma magana bara.
Wannan haka yake, shi sa ko da a wasu jihohi a kudu zaka ga masu, akwai jihar da na sani cewar ma doka aka kai da zaka ba almajiri ko kuma mai yin bara kuɗin za a cika wasu tara, kaga in ka ba mai bara ₦200, to wataƙila kuma aka cika tare 100,000.
Kaga za a iya cewa za a haihu a ragaya, amma dai duk da hakan Abba, wasu matsin ne ba yanda za su yi, wala Allah da masu hannu da shuni da masu riƙe da madafun iko, dukkaninmu za mu tallafa.
Da muna taimako. Gaskiya ne.
In Allah yadda za mu samu ribar waɗancan abubuwa, Allah ya sa mu dace.
To amin sun amin. Ahmad Rabi Jan, ya siyasa take ciki?
Ai ka san yau ɗin nan 26 ga wannan wata na Afrilu, jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta ba da dama, ta ce duk wanda zai biya kuɗin fom ɗin na gani ina so, wai ya je ya biya.
Ba ta kan an buɗe ƙofa kenan.
Ka san naira miliyan 100 fa Abba, takarar shugabancin ƙasa naira miliyan 100.
Kuma da tabbacin cewar za a kai ga gaci.
To ai mata wani yake cewa wai idan ka samu ƙaulani kar ka siya.
To a ɓangare guda akwai gwamnan jihar Kogi wato Yahaya Bello, wanda kusan shi tinima aka ce ya sayi wannan fom.
Kaga shine wanda za a iya cewa 'yan asabiqun al-awwaluna wajen siyan fom kenan.
To kaga kenan watakila yana da wato a iya cewa ƙwarin gwiwa 100% tunda yana ganin watakila yana da kusanci da shugaban ƙasa.
Ai ba kusancin ba Abba, ka kula sosai, in dai kusancin ne misali, ina mataimakin shugaban ƙasa lamba biyu a ƙasa, shi ma fa yana da muradi.
Kuma ga uban jam'iyya.
Ina jagoran jam'iyyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shi ma fa yana da muradi. Ina 'yan takara daban-daban a tsakar gidan jam'iyyar APC, ana magana 'yan takara wajen 10 duk gaba ɗayan 'yan jam'iyyar APC ne da suke buƙatar jam'iyyar ta tsayar da su takarar shugabancin ƙasa.
Kuma a gefe guda watakil da zarar an yi nuna an ce ga wanda zai zama irin a ce a bawa mutum ɗaya, watakil hakan zai iya kawo darewar gidan ita kanta jam'iyyar APC gida biyu kenan.
Wannan ya gangaro mu ga wani labari na wato bulaliyar majalisar dattawa wato Sanata Orji Uzor Kalu. Kasan shi ma yana so jam'iyyar ta tsayar da shi takarar shugabancin ƙasa, amma ya ce kaɗai adalci ne zai sanya shi ya ci gaba da wannan takara.
Wani irin adalci kenan?
Yana maganar cewa idan har jam'iyyar ta gaza bayar da tikitin takara ga Kudu maso gabashin Najeriya. Wato fa shi ya ce zai haƙura da wannan takarar gaba.
Wataƙila suna dogaro da cewar a baya ɓangaren Yarbawa ne aka ga sun yi mulkin nan, daga bisani kuma nan arewa suka karɓa, su ma ya kamata a ce an ba su ɗana kenan.
Tsarin karɓa-karɓa dai, kamar yadda ita asalin jam'iyyar aka ce ta ɗauko wannan tsari.
Amma gefe guda masana na cewa yawan al'umma fa su ne kasuwa.
Ba wai tarin rumfuna ba ba.
To kana ganin cewar kenan har yanzu takarar nan kamata a ce ta ci gaba da zama a arewacin ƙasar nan?
A'a, idan ka ce za ta zauna a arewa ko za ta zauna a kudu, wani tsari ne na jam'iyyar APC wanda su shugabannin jam'iyyar su kaɗai suka san yadda za su bullo wa abubuwansu.
Wataƙil a baya sun kwaɗaita wa 'yan jam'iyyar haka, kuma daga yanzu ake so wataƙil a ga saɓanin haka.
Akwai dai gaskiya wasu abubuwa da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar wanda idan jam'iyyar bata zauna ba, wancan zai balle, wancan zai balle, ƙarshe a tashi bawan bakanin.
Wanda hakan ake ganin cewar dole daga zarar dai lokacin yayi, wani ya ga cewar ba a mai adalci ba, zai iya tafiya ko da wata jam'iyyar ce, ko da ba zai samu ba, amma dai ya nuna wa ita wannan jam'iyya cewar yana fada ƙarfi.
Ko kuma ya zauna a jam'iyyar ko ya fare mata irin abin da ake kiransa zagon ƙasa.
Antifati kenan.
Ko da bai antifati ba dai ya dinga mata zagon ƙasa.
To Allah Ubangiji dai ya kiyaye.
Amin sun amin. Mu waiwayo nan jihar Kano, inda ka san ita ma jihar Kano akwai mabukata daban-daban masu muradin ganin sun gaji buzun lamba ɗaya a kujerar gwamna.
A gefe guda kuma akwai shi ma lamba biyu, wanda kusan shi ma dai kusan mabiyansa suna cewa lalle lalle ya fito, shi ya cancanta tunda da shi aka fara, shi ya san makamar aikin, shi zai
Shi ba shi ne zai gaji lamba ɗayan, musamman da a wannan rana muka jiyo wato ambasada Mansur Haruna Ɗandago na irin waɗannan kalamai.
Mu matasa da manya da tijjar maza da mata, mata iyayen al'umma su ne masu zaɓe, su ne masu addu'a a gida. Su yi addu'a Nasir Gawuna ya zo, ba za su ji kunya ba. Matasa su yadda idan kana da ra'ayi, ka san muna da wani abu ɗaya, mu matasa muna da ra'ayin wane muke so, kawai kallon ka muke kai muke so, ba ka cancanta ba wallahi muke kai muke so. Mu daina wannan wata kwankwasiya, wata mai gida gida, duk a aje an wuce wannan level din a yanzu. Ceton Kano za a yi, jirgin fitan al'umma. Ina gaya ma za mu tsaya gaban Allah da Nasir Gawuna ne. Al'ummar jihar Kano su yi haƙuri, Allah ya kawo shi a fahimta ta maslaha ne ga al'umma, maslaha ne ga jihar Kano. Mu kyala komai mu gwada. Dalili shine kana son wanda ya kware akan aiki, kana son mutum mai mutunci, kana son, ba ina son ce ma ragowa ba su da shi ba, amma mu gaya kan mu gaskiya, wallahi billahi ya fi su, tunda ko ya fi su kuma Allah ya kaddara ya yarda ma zai fito din, ana nan ana labawa. To mai girma gwamna ya kalli girman Allah ya taimaka mana yadda aka yi masa yi, wallahi zai zauna lafiya. Domin mataimakin gwamna zai masa alƙawari aikin duk da ina alkhairin nan, gadojin nan da abubuwan alkhairi da aka yi wa Kano, wanda dan adawa baya sukar mai girma gwamna da Abdullahi Umar Ganduje akan aiki, to zai dora wallahi. Sannan kuma abin da aka yi alƙawari da shi, mutum ne mai cika alƙawari, sannan dan gidan makaranta ne, gidansu gidan addini ne, gidan mutunci ne, gidan karamci ne, gidan alƙawari. Wanda duk ya san halin sa, ni na imani wanda ya san halin Nasiru Gawuna ya san halin sa akan tsayawa akan manufar gidansu. To haka na tabbatar da al'ummar jihar Kano a bashi haɗin kai, a goya masa baya, a yi masa addu'a, a yadda duk a haƙura. Kuma wani uba uba a ƙarshe da ke son baka labari, duk ƴan takarkarin nan gaba ɗaya mu na jam'iyyar mu ta APC, idan aka ce Nasiru Gawuna ne Samina wa ba wanda zai rigima, ba na da san akwai wanda zai rigima, saboda karamcinsa da mutuncinsa da kuma dacewarsa.
To ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan da yake ganin cewar kujerar lamba ɗaya a jihar Kano kamata ya a ce shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi zai ɗora a matsayinsa na lamba biyu.
Wai daga liman sai na ibi kenan.
Haka yake magana kenan.
Amma akwai wata ƙungiya ta Sani Yalo daga liman sai na ibi. Sani Yalo kullun yana cewa su fa daga liman sai na ibin nan fa har yanzu su ba su ga ana yi ba har yanzu dai.
Duk da ɗabbakatan da suka yi a baya.
Sun ce sun ɗabbaka daga liman sai na ibi, su ne ma suka yi tallanta, amma dai shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Amma ka san duk da hakan da yake jam'iyyar, ka san a nan jihar Kano jam'iyyar APC ta rabu zuwa gida biyu, akwai tsagin G7 inda Sanata Barau Jibrin na daga cikin suma mabukata a jam'iyyar ta tsayar da su takarar gwamna.
Wanda kuma in baka manta ba, Ahmad Rabiu Jayin a baya ma ya ƙaddamar da takararsa ta gwamna kuma dai a wannan jam'iyyar.
Inda a wannan rana muka jiyo Ibrahim Aragetso na tallata wannan gwani nasa, amma fa ya fara da jefa kalaman ƙalubale ga wato tsofaffin kwamishinoni waɗanda suka sauka daga wannan kunshin gwamnati.
Fatan adda nake Musa iya tukan kuci ya faɗi, ina fatan adda ta kuri da garin malam ba ta a zaɓe ka ba, in Allah sai ka faɗi. Kawo shekaru kwamishina, kawo Gandu da kwamishina, me ka lifi kana turu ɗan dariya ba kayan aiki ba kar komai.
Amma misali laifi ne idan ya nemi kujera saboda yayi kwamishina a baya?
Ina gaya maka wallahi ko dai mun kujera ba ya faɗi in Allah ya fatan adda naka. Wannan kwamishina Murtala Garo shi ma sai ya faɗi, ba makaranta ba asibiti, Barau ya tana ban asibiti, shine gwamnan goben Allah da Talata Barau Jibrin shine gwamnan gobe.
Barau ɗin baka ganin faɗa yake.
Yake da jam'iyyar tasa kuma ina za a ba shi damar tsayawa takarar gwamna?
In Allah da fatan addu'a na Barau ne ɗan takarar gwamna. Din da tafiya ce Maliya ya zo Kano, fatan addu'a Allah ba Barau takarar gwamna. Kai kuma da ka raba motoci na me ka bayar takarar gwamna ba za ka samu ba, sai ta Allah ce ba ka samu ba, sai ka faɗi fatan addu'a na ka ba. Barau ne shine yafi falisi yafi komai a majalisa. Musa Umar Garo fatan addu'a ka ta tale shi sai ka faɗi sai ka rana faɗuwa. Ƙarfe 2 mun kada kai baban gandi ya fito, Lakoya ya fito, kai Lakoya ma uban jiran kama sarkin Darima Barau yake yi, baya fatala baya komanda.
Haka ya faɗa ma?
Baya komanda na kai maka. Barau ne ɗan takarar gwamna shine gobe. Ka dubi titi Lakoya ya kai mu ta titi har Lakoya har Gwarzo, Barau ne ɗan takarar gwamna.
Amma me yasa Barau ɗin bai ba sai da lokacin da yake neman gwamna zai?
Ya taimaka da ba ana ga maka, ya dina makarantu, ya dina asibiti. Barau ne ɗan takarar gwamna shine gwamna gwamna in Allah ya
Shekarun da ya kwashe majalisar dattawa abin da yake nan.
A Barau ne shi aji ya gama kuma ya ga maka a majalisa. Ka ga Musa Umar Garo mai gina mu ba makaranta ba mun shi da Allah ka ta tale fatan.
Wataƙil saboda kuna da adawa tsakaninka da shi, shi sa baka ganin aikace-aikacen da yake yi.
Ni na ga maka, ni ne sa ka zaɓe shi, ni ne eja na zaɓe. Ka dubu mu wannan ɗan majalisa, wannan ɗan majalisa Nasiru Sule ya taimake ni, ya min komai. Amma wannan ɗan majalisa Musa Umar Garo mai taɓa ni ba abin da ya ce. Sannan kai ina tare da Yakubu Dan Gawan, ina tare da Adamu Katsara, ina tare da Jawa'i mataimakin Sanata Barau Jibrin Maliya Badira sai Iba kuma din da ce Barau sai an wa Barau addu'a Allah ba Barau takar gwamna in Allah ya.
To Honorable Ibrahim Ara Getsa kenan, kasan ina ce mai honorable ne saboda ɗan takara ne fashi ma jan.
Ya ce ɗan takarar majalisar tarayya ne.
Daga yankin Kano ta Arewa.
To Abba, ka san tunda batu muke na mabukata, mun jiyo Honorable Salisu Dan Bacirawa Kawaji na kira ga wani guda a ƙaramar hukumar Ungogo da ya baro jam'iyyar NNPP ya dawo jam'iyyar APC, kuma za su bashi duk abin da yake nema.
To fa direct kenan, ba ana za a bashi tikiti kenan.
Bari mu ji Salisu Dan Bacirawa Kawaji.
Mai girma gwamna, a matsayin mu na 'yan gargajiyar Gandujiya a jihar Kano, idan muka ga gaskiya zama wajibi mu faɗa, musamman za ta taimaki wannan jam'iyya a kai gaci 2023. Kaga Ungogo, mai girma gwamna, akwai ba mutane na faɗa irin su Sani Wakilin nan, mutane ne masu ɗimbin al'umma wanda ba a jam'iyyar nan tamu ta APC suke ba, a jam'iyyar nan mai kayan gwari suke. Mai girma gwamna, ba na so mu tsinci talatan mu a Laraba. Mai girma gwamna, idan muka yi iya yaro muka yunkuri muka ɗauko shi muka danna shi a jam'iyyar APC, mai girma gwamna, akwai wani zakakiri hallau a ita jam'iyyar APC, wato Abubakar Ali Minista, tsohon ciyaman na Ungogo. Shi ko magana ta a bashi takarar majalisar jiha, don wannan automatic ticket ya kamata a bashi, duba da irin yadda ya taimaki al'umma Ungogo a baya a matsayinsa na tsohon ciyaman a Ungogo.
Amma wancan da kake magana a karan farko, kana so ka ce duk tsakar gidan jam'iyyar APC babu wanda zai ceto ta a wannan yanki sai shi kadai?
Ai a Ungogo idan ka kalli Abubakar Ali Minista, banda shi babu wani ɗa da masu haifa a ƙaramar hukumar Ungogo ɗan jam'iyyar APC da ya kai mai girma Sani Wakili a Ungogo. Shi sa muke son mai girma gwamna ya yunkura daga Ungogo ne ya ɗauko shi damar da shi jam'iyyar APC. Mai girma gwamna, ko da takara ke nema, a tambaye shi wace kujera ke nema, a ɗauka a bashi shi ma automatic ticket.
Ba ka jin akwai waɗanda suka wahalta wa jam'iyyar, kuma kana maganar a kira wani daga wata jam'iyya kuma a baki?
Alhaji, duk mutumin da ya wahalta wa jam'iyyar nan an taimake shi, mara al'umma man taimake shi, balantana mai al'umma. Da haka Abin da muke gaya maka shine in an ɗauko Sani Wakili an bashi kujerar nan, in an ɗauko Sani Wakili daga Ungogo an da shi APC, duk kujerar da yake nema an bashi, to ina tabbatar ma za mu ci zaɓe salin alin.
Waye marasa al'umma?
Idan an ɗauko Abubakar Ali Minista an bashi kujerar majalisar jiha, za mu ci zaɓen nan salin alin. Kaga an haɗa Hassan da Usaini. Amma kul aka samu saɓanin haka, ina tabbatar ma APC ba inconclusive 2023 za ta ba, ai faɗuwa za a yi warwas.
Ku ne za ku kada jam'iyyar?
Ai ina tabbatar ma idan ka zauna teburin mai shayi zaka ji labarin da suke faɗa, musamman a yi sabar da baka tsautsayi ya sa a ɗauko tiket ɗin nan a ba mai wake, to har da mu za a antifati wallahi.
Duk da ana ganin cewa su ne 'yan gaba-gaba a jam'iyyar, kuma a wannan yanki suna daga cikin jagorori.
Alhaji, mu ne wakilan al'umma, mu ko muke zama da al'umma, mu ne wanda jam'iyya ta taimake mu muke taimakonta, ba jam'iyya ta taimake mu muka tafi muna gina kamfanonuwa ba.
To Salisu Dan Batirawa Kawaji kenan daga jam'iyyar APC a nan Kano.
Amma ka san yana waɗannan kalamai ne a gabar da su kuma 'yan jam'iyyar NNPP ke cewa ai jam'iyyar ta musu riga, ta musu wando, ta musu uwa, ta musu uba, musamman da muka jo Shamsu Dan Isa Dawaki na makamantan irin waɗannan kalamai da ke yabawa wato shugabannin jam'iyyar a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Alhamdulillah, godiya ga Allah ga wannan jam'iyya ta mu ta NNPP. Adalci, adalci sai mai kayan daɗi, kaɓakin arziki yana ci gaba da sauka A ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, kuma muna jinjinawa Abba Makama Gano, ɗan takarar majalisar jiha a wannan ƙaramar hukuma ta mata Dawakin Kudu, bisa ga abubuwan alkhairi da yake yi. Dama kai ɗan nagada ne, kuma kai dama kunun zaki ne, baka yi farin banza ba. Wannan irin al'amarin da ka zo ka ɗauko na siyasa shine abubuwan da kowa suke jin daɗi. Yanzu ka duba a wannan satin ma, baya ga kaɓakin arziki da isauke na tallafi ga 'yan jam'iyya da ibawa cewar kowa ije i rage raɗaɗi na rayuwa da kuma azumi, ka raba kuɗi, ka raba atamfa, ka raba abinci. Sannan wannan satin ka shirya shan ruwa na musamman, muka je muka ɗebi dabge, muka ci nama, muka sha lemo, muka ɗebi abarba, muka ɗebi kankana. Wannan tsari yayi kyau kuma abu yayi daɗi. Wannan fa ba a da gwamnati kenan, ina ga Allah ya tabbatar muka da gwamnati. Kuma ina mai tabbatarwa da al'umma cewar kada ku ji ɗar, kada ku ji shayi, duk wasu 'yan takarar gangan ko takarar bogi ku ajiye su a gefe. Ba ruwanmu da wani na matage, ba ruwanmu da wani dutse. Ku zo ku ɗauki nakiya fasa dutse wanda ike zai share wa al'ummar ƙaramar hukumar Dawaki kukansu. Ba ya fito takara domin itara dukiya ba, dama Allah ya tara musu, suna da arzikinsu. Allah ya nufa cewar mutum ne mai amana, mai halacci, mai kunya, mai yakana. Abba Rabi na Gogo Gano dan halak ne, kuma irin halin mahaifinsa Alhaji Rabi na Gogo Gano i koya, domin Alhaji Rabi na Gogo Gano kullun hannunsa a buɗe yake, kullun kyauta ita ce aikinsa. Alhaji Rabi na Gogo Gano ma sun bata da mai mulki akan a taimaki al'umma, ina ga a ce yau nasa ya fito. Irin wannan abun yasa muke so al'umma su gane cewa a fito a zaɓi wanda yake ɗan gidan ɗan siyasa ne, ya san matsalolin. Sannan ina so in tabbatarwa da wa'yancan mutanen masu magana automatic ticket ko 'yan takara masu cewa su sun ɗauki kujerar kamar gado, to billahi lazi la ilaha illa huwa, Dawakin Kudu kan mage ya waye. Ba magana automatic ticket, ba wani karfa karfa ko karfaballi wai dan kayi mulki ko kayi kujerar ciyaman ka ce wai kujerar majalisar jiha ita ma ta zama kujerar gado. Wallahi wannan karan sai mun zaɓa mun darje.
To Shamsu ɗan Isa kenan daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
Abba, mu je ga kalaman Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, inda muka jiyo shi na wasu jawabai yayin buɗe wasu azuzuwa a wato cikin firamaren Salanta.
Kamar yadda aka gani, mun gudanar da tarurruka kala daban-daban. Mu amfani da wannan dama mu gode ma dukkanin wanda ya zo wannan waje daga nesa da kusa. Da fatan Ubangiji ya karɓi ibadan mu ya kuma bar zumunci. Kuma daga wannan shine zai zama aiki na ƙarshe, Malam Yahaya, wanda zan tafi airport, zan hau jirgi ƙarfe 2 nan da minti 40 da wani abu. So kada wani ya zama na cewa na tafi an ɗauka tafiya ne, an gama taro. A yi mana addu'a, a yi wa ƙasa addu'a, a yi mana addu'a. Wannan aji mai guda shida da za mu buɗe, wanda aka sanya masa sunan mahaifina Alarama Malam Ibrahim, muna so mai amfani da wannan dama da sunan Allah mai rahama mai jin kai da taimakon wasu daga cikin abokanan aiki ga Alhaji Malam Sheikh Ibrahim Isa da Alhaji Sani A Sani, da sunan Allah mai rahama mai jin kai da magacin nan makashin nan bansho da Aqibu da Khalifa ɗan kare da kowa, muke fatan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To Honorable Sha'aban Ibrahim Sharda kenan, wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Birni a majalisar tarayya ta ƙasa.
Bari mu leƙa ƙaramar hukumar Dala, inda muka jiyo Kabiru Sani Awal, mataimakin shugaban ƙungiyar ci gaban garin 'yan mata da ke wato mazaɓar Goburawa a ƙaramar hukumar Dalan, na wasu kalaman koke musamman da yake kira ga mahukunta da su kawo musu ɗauki.
Dangane da wani fili da suke cewa ana ƙoƙarin fa a yi musu fa zagon ƙasa a wannan waje.
Suna cewa ana ƙoƙarin sauyawa wato dashinsu akala.
Akwai wani fili wanda garin Danga ya siya ya ba wa al'umma unguwa muke zuba shara. To sakamakon filin ya shigo cikin al'umma, sai muka yi tunanin cewa a yi mana abin da zai amfani al'umma baki ɗaya. Muka yi plan a yi mana human center ko a yi mana asibiti. To dai wani tudu wani gangare hakan bai samu ba, sai dan majalisar tarayya mai wakiltar Dala ya yi gini block guda ɗaya a wajen. Muka ce to mu dai ga abin da muke so, sai ce shi ba zai iya mana asibiti ba, amma zai yi mana block ɗin makaranta. Mai ya ce mana ko na jiniya ne, dan a yadda aka zo mana ce aka yi block za a yi a bamu mai jiniya secondary school ko ta maza ce. Muka ce to tunda dai bamu da ita anan, shi ma a yi. To wani tudu wani gangare, bayan an gama sai labari ya zo mana cewa an mallaka wa wani wannan wajen. Shi kuma wanda aka mallaka wannan wajen makaranta yake yi ta private school, irin makarantar da ake private school a biya kuɗi, kuma aka ɗauki haƙƙin al'umma aka bashi.
Sannan shi Alhassan memba ya taɓa irin wannan gine-ginen guda biyu a makarantu guda biyu, yayi a makarantar Katibi, yayi a makarantar Ɗaiba. Su da yayi musu filin makarantar ne suka bashi ya musu, kuma muka je muka taya su murna da ya musu. Amma shi kuma wannan fili abin da muke inkari, muke magana cewa ba za mu amince a ba da shi ba, saboda filin ba na shi wannan mutum ba ne da aka gina aka bawa, fili ne na al'umma aka gina aka bashi. Muke magana cewa a dawo da al'umma su wannan fili nasu. Lokacin da muka zauna zaman sulhu da aka yi a gidan mai gari, abin da aka zauna ci aka iya ginin aka bashi, sauran filin za a karɓe shi sai a sai wani fili da yake kusa da wajen sai a bawa ita al'umma unguwa. Aka ce al'umma unguwa su haɗa kuɗi su sai wannan filin. A wajen na tashi na faɗa a gaban mai gari na ce to ba yadda za a ce al'umma suna da fili nasu sannan a ɗauki nasu a ba wani, a ce kuma su ƙara kawo kuɗi su ƙara siyan wani. Na ce wannan ba magana ba ce ba, iya gini aka ce an bashi. Amma yanzu ka je wajen za ga cewa ya haɗa hadda sauran filin gaba ɗaya yana katangewa, yana shigar da shi cikin shi wannan gini da aka ce aka bashi. Duk da shi ma ginin muna inkarin cewa in an ce an bashi gini, tunda dai mu dai fili namu ne, gini aka ce an bashi, to in zai iya ɗauke ginin ya ɗauke ginin, mu ya ban mana filin mu.
Ka taɓa ganin an yi haka?
To a inda zai yi wa, tunda shi Alasamin ba ya ce shi ya bawa ginin, tunda fili dai ba Alasamin ba ne ya sai mana ba, shi ya sai unguwa ba. In dai an ce an bashi gini, mu ba ma inkari a bashi gini, tunda Alasamin ba ya ce shi gini ya bashi, kuma duk da ginin ma da kuɗin al'ummar Dala ya yi shi, saboda constituency project ne kuma kuɗi ne na al'ummar Dala.
To Kabiru Sani Awwal kenan daga ƙaramar hukumar Dala.
Irin waɗannan kalamai muka jiyo wato Honorable Sunusi Kata Madobi na irinsu, amma shi a wannan karan haƙurƙurtar da 'yan yankin nasa yake yi.
Sakamakon wani koke da ya ce al'ummar wannan ƙaramar hukuma na yi na bisa zargin yanke-yanke da ake musu a gonakinsu.
Na zo haƙurƙutar da wasu bayan Allah da ake tunzara, musamman mutanen mazaɓar Kafi da na Birji, a bisa wannan abu da ya zo na ci gaba. Babu inda za a yi shugaban ƙaramar hukumar Dubi ya so ya bakanta wani rai don a zo a rushe mai gida ko a cutar da shi da Musa Iliyasu. Amma an samu fitilaye wanda kullum muna faɗa muna gori, komai tsaye mutum ba zaɓe ba, komai aka yi maka a garin Madobi suka tada mu nan gani nan bari. Da haka wannan zalunci da kuke tafkawa da shari na bayan fage da zuga talaka da cin mutuncin al'umma, domin guraren da kuka kwahewa mutane inda zo a zo a nuna mutane da kun sha Allah wadai gurin mutane al'umma. Amma yanzu babu inda za a ce shugaban karamar hukuma ya ce a tadda gidan mutane ba a ba su notice ba, ba a ba su conversation ba, a ce su tashi su fa gida a ruhe musu. Babu wanda zai da wannan zalunci kuma ba wanda zai da wannan cuta.
Ko dai kun yi lissafi kun ga cewar duba da akwai buƙata a nan gaba bai zama laitacce ba, shi sa aka dawo ana kurkuntar da su.
Ka ji ci gaba in ya zo Madugu injiniya Rabiu Kwankwaso ya kwahi gona a Kwankwasa ta fi dubu, ya kwasa a Burji babu iyaka. Ina son gaya ma zamanin Rimi an kwasa ko ina da ka sani an kwasa, zamanin Gandu nan an ɗiba. Abu ne ina zuwa abu ne in ya zo na ci gaba, duk inda ka sani ci gaba zai zo.
amma ba daji ake
A kura lokacin da za a fitar da ci gaba a yi noman rani zamanin Audu Bako ba irin rigima da ba yi ba. Waɗannan mutane bayan za sun yadda an taɓa musu gonakai, amma an zo saboda gida za ta wuce ta shiga cikin gonakan nan ta ci gaba da tsaga layi. Wani butulu ina cikin gwamnatin nan yana zaga yana haɗa wuta, ya ce wai mutanen kar su yadda wai gidajensu za a ruhe musu. Ina ka taɓa jin wannan a ce mutum a cikin gidansa da iyalin da dabbobin da kajinsa, ko gwamnatin hauka ake za a zo a ce a murƙuhe maka gida?
Amma ba a yi yunkurin haka ba wannan.
To wallahi na tambayi shugaban karamar kuma ya ce in ya san da wannan.
Amma fa an ga al'ummar nan sun fito har alƙunutu sun yi akan titi.
A to ai wannan abu ne na raɗaɗi wanda an raba ka da kayanka kuma an zo an ce za a rufe maka gida kuma an haɗu da yan ziga. To ina ba ku haƙuri, billahi lazi shugaban karamar hukuma ba inda zai zo ya rushe muku gida. Wannan dai abu da za a kawo na ci gaba, ku yi haƙuri kamar yadda kuka haƙura a kawo ci gaba. Dama duk duniya za a ci gaba.
Amma ana zargin cewar haƙƙinsu ne su shugabannin ƙananan kuma baya isa gare su, shi yasa suke wannan yanke-yanke.
To ko ana yanke-yanke, ai ba yau aka fara yanke-yanke ba. Na gaya ma zamanin Audu Bako an yanke-yanke, zamanin Rimi an yanke, zamanin Kwankwasa an yanke yanke. Akwai wani a ce mai yawo ina nan sai da aka sai gonar shi miliyan 5, Kwankwasa ya zo ya aune ta ya ba 300,000, dan Burji ne, ina nan da ransa bai mutu ba. Ina ba ku haƙuri talakawa, duk abin da ganin ci gaba ya zo, kar ku ɗau doka a hannunku, ku tsaya ku yi biyayya, ku duba ku bi gwamnati, bin gwamnati bin Allah.
To kaji Honorable Sunusi Kata Madobi dan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Madobi. To Allah ya kyauta.
Amin ya Allah. Jani anan zan baka da mai sauraro.
To mai sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na Hangen Dala. A madadin shi kansa Abba Haruna Idris da muka kasance tare da shi a cikin shirin, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayan nake cewa da fatan za mu yi sahur lafiya.